Akwai yiwuwar tsohon gwamnan jihar Kano Malam Shekarau zai iya komawa jam'iyyar NNPP a sabon makon da muke ciki. Wani ɗan majalisa da shugaban ƙaramar hukuma sun musanta ficewa daga APC bayan kaiwa Kwankwaso ziyara. Ita kuwa ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU da ƙawayenta sun ce babu wata matsaya da suka cimma da gwamnatin tarayya kan janye yajin aikin da suke gudanarwa a ƙasa baki ɗaya. A ƙasashen ƙetare, 'yan majalisar dokoki sun zaɓi sabon shugaban ƙasa a Somaliya. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Litinin 15 ga watan Shawwal shekara 1443 bayan hijira, daidai da 16 ga watan Mayu na shekarar 2022 miladiya. Sai a ta zama domin jin cikakkun labaran. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Bayan shafe makonni ana ta cece-kuce a siyasance da yiwuwar a cikin makonnin ne tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Ibrahim Shekarau zai raba gari da gwamna Abdullahi Umar Ganduje domin komawa jam'iyyar NNPP. Wasu majiyoyi masu tushe sun bayyana cewa sanatan Kano ta Tsakiya a yanzu Malam Shekarau yana tattaunawa da tsohon gwamnan jihar kuma jigon jam'iyyar NNPP Injiniya Musa Rabi'u Kwankwaso domin share fagen ficewa daga jam'iyyar APC kafin zaɓen shekarar 2023. Wata majiya a NNPP ta ce ana tattaunawa da Shekarau kuma ya nuna alamar amincewa da tayin da aka yi masa saboda ba shi da makoma APC. Idan za a yi tunawa dai, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya aiko gwamna Ganduje gidan Shekarau kwanaki 3 da suka gabata domin su tafi birnin tarayya Abuja tare, amma ya ƙi amsa gayyatar.
To bayan kai wata ziyarar gaggawa ga jagoran NNPP Rabi'u Musa Kwankwaso, ɗan majalisar dokokin jihar Kano mai wakiltar ƙaramar hukumar Ɗanbatta Honorable Murtala Musa Kore da shugaban ƙaramar hukumar ta Ɗanbatta Muhammad Abdullahi Wango sun sake dawowa jam'iyyar APC tare da musanta rahotannin cewa sun koma jam'iyyar NNPP. A dan ranar Juma'a da ta gabata ne dai shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin Kano Ali Haruna Makoda ya jagoranci ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Ɗanbatta da Makoda Badamasi Ayuba da ɗan majalisar jiha Murtala Kore da shugaban ƙaramar hukumar ta Ɗanbatta Abdullahi Wango da mataimakinsa Hamisu Galadima suka kai wata ziyara ga jagoran na Kwankwasiya Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso na jam'iyyar NNPP. Ana dai hasashen cewa ziyarar tasu ba ta rasa nasaba da rashin gamsuwa da maslahar da aka yi wajen rabon takara a jam'iyyar ta APC a matakin tarayya da kuma matakin majalisar jiha. Sai dai kuma da tsakar ranar Lahadi jiya kenan Murtala Musa Kore da Abdullahi Wango suka bayyana cewa sun yi gaggawar kai ziyara ga Kwankwaso, a kuma sun bayyana cewar ziyarar tasu ba ta nufin cewar sun koma jam'iyyar NNPP, yayin da suka tabbatar da cewa sun yi gaggawar kai ziyarar kuma yanzu haka suna nan a jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin gwamna Abdullahi Umar Ganduje da shugaban jam'iyyar ta APC Abdullahi Abbas. Sun ƙara da cewa za su yi dukkanin mai yiwuwa don ganin cewa jam'iyyar APC ta samu nasara a kowane mataki.
A nan kuma Majalisar Dokokin Jihar Kano ta ɗage dawowa ci gaba da zamanta wanda tun da fara ta shirya dawowa a yau Litinin 16 ga watan Mayu har sai zuwa nan da makonni 3 nan gaba. Bayan haka yana kunshe cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai na majalisar Uba Abdullahi ya aiko wa Arewa Rediyo. Abdullahi ya ce ana sa ran kakakin majalisar Ibrahim Cidari zai jagoranci dawowa ci gaba da ayyukan majalisar ranar 6 ga watan Yuni mai zuwa. To sai dai kuma ba a bayyana dalilin ɗaukar wannan matakin ba.
To har yanzu dai a fagen na siyasar Kano, tsohon wakilin mutanen Kiru da Bebeji a majalisar wakilai ta ƙasa Honorable Abdulmumin Jibril Kofa ya yanki tikitin shiga jam'iyyar NNPP a jiya. Rahotanni dai sun bayyana cewa ya yanki tikitin shiga jam'iyyar ta NNPP ne bayan ficewa daga jam'iyyar APC tare da magoya bayansa a garin Bebeji da ke jihar Kano. Rahotanni dai sun bayyana cewar a cikin makonni da suka gabata an sha takaddama tare da Abdulmumin Jibrin Ƙofar dangane da yunkurin ficewarsa daga cikin jam'iyyar APC.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama ƙwayar maganin tramadol guda 1,000 da fakiti 200 na Exol a kasuwar Ƙofar Wambai. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa shine ya tabbatar da hakan cikin wata sanarwa da ya raba manema labarai a ƙarshen mako. Ya ce an kama wani Dalha Umar mai shekara 25 tare da ƙwayoyin. Ya kuma bayyana cewa wanda ake zargi ya ce ya ɗauko magungunan ne daga Onitsha zuwa Kano da nufin sayar da su a kasuwar Ƙofar Wambai da ke Kano. Kiyawa ya ƙara da cewa an miƙa batun zuwa hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA domin ci gaba da bincike tare da gurfanar da su a gaban shari'a.
To dai cikin labarin na barka da asuba, jami'an hukumar hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi a ƙasar nan NDLEA sun yi nasarar daƙile wani sabon salo Da ƙungiyoyi masu safarar ƙwayoyi suke yi suka bullo da shi na fitar da ƙwayar tramadol da kuma tabar wiwi zuwa ƙasar Italiya da haɗaɗɗiyar daular Larabawa ta filin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke Ikeja a jihar Lagos. Jami'an dai sun kama waɗansu magunguna daban-daban da kuma wanda suka kasance haramtattu a samaman da aka kai a jihohin Abia da Kaduna da kuma Yobe har ma da jihar Kogi. A filin jirgin sama na Lagos dai an kama ta mata fasinja mai suna Audiya ranar Litinin 9 ga watan Mayu yayin da take ƙoƙarin shiga jirgi daga Lagos ta hanyar Casablanca zuwa Milan da ke ƙasar Italiya ɗauke da tramadol a ɓoye a cikin kayan abinci. A cewar dai mai magana da yawun hukumar NDLEA Femi Baba Femi, bayan kwanaki 5 a ranar 13 ga watan Mayu an kama Karim Ibrahim a rumfar dakon kaya ta Sako da ke filin jirgin sama na Murtala Muhammad a yunkurin fitar da waɗansu kayan abinci da aka ɓoye taba wiwi mai nauyin kilogiram 6.65 zuwa birnin Dubai na haɗaɗɗiyar daular Larabawa.
A nan kuma jami'an rundunar 'yan sandan jihar Legas sun kama wasu mutane huɗu da ake zargi da halaka wani matashi da wasu masu tuka babur suka yi a Lekki da ke jihar Legas. An rawaito cewa wanda al'amarin ya shafa, wanda injiniyan sauti ne, ya ƙone ƙwarmus bayan da aka samu rashin fahimtar juna kan cikon ₦100 da ɗaya daga cikin masu tuka babur ɗin hayar. Rahotanni sun bayyana cewar an sumar da mamacin da abokansa bayan da masu babur ɗin suka yi masa dukan tsiya kafin a ƙona wanda aka halaka. Abokan wanda abin ya shafa suna karɓar magani a wani asibiti da ba bayyana sunansa ba. Da aka tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Lagos Mr. Benjamin Hundeyin, ya tabbatar da faruwar al'amarin.
To bari mu dawo sha'anin ilimi, inda ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU da kuma kwamitin haɗin gwiwa na ƙungiyoyin da ba malamai ba har ma da ƙungiyar manyan ma'aikatan jami'o'i a ƙasar nan suka bayyana cewa gwamnatin tarayya ba ta cimma wata matsaya mai ƙarfi ba tare da su wadda za ta iya haifar da janyewa ko dakatar da yajin aikin da suke gudanarwa. Shugabannin ƙungiyar ASUU da kuma ƙungiyar SSANU har ma da ƙungiyar NASU, Farfesa Emmanuel Osodeke da Muhammad Ibrahim, sun shaida manema labarai cewa gwamnatin tarayya da masu ruwa da tsaki a fannin ilimi waɗanda ba malamai ba har ma da malaman addini sun yi taro da ƙungiyoyin guda huɗu, amma ba a cimma wata matsaya mai ƙarfi ba. Wanda ya na zuwa ne a daidai lokacin da aka rawaito ministan kwadago Sanata Chris Ngige a ƙarshen mako na bayyana cewa gwamnatin tarayya tare da ƙungiyoyin sun tattauna, inda kuma tattaunawa ta haifar da ɗa mai idanu, har ma ya bayyana cewa za a iya dakatar da yajin aikin da suke gudanarwa a wannan mako. Sai dai kuma Emmanuel Osodeke ya ce kirarin da Ngige ya yi na bayan taron da ƙungiyoyin suka yi na cewa za a janye yajin aikin hakan ba gaskiya ba ne, siyasa ce kawai tsagwaranta.
Hukumar sadarwa ta ƙasa NCC ta ankarar da kamfanonin sadarwa tare da abokan hulɗarsu kan kutse da masu satar bayanai ke samun damar yi wajen buɗe ababen hawan jama'a tare da yin awon gaba da su. NCC ta bayyana cewa yanayin yadda ake amfani da madannin rufe mota wanda aka fi sani da remote wajen aikata muguwar ta'adar sosai. NCC ta shawarci masu amfani da motoci da ba na zamani ba da su kasance masu amfani da wata alama da za ta sanar da su a lokacin da motocinsu ke ajiye. Kazalika NCC ta shawarci mamallakan motoci da su riƙa amfani da madannai yayin da za su shiga ko fita daga motarsu domin kauce masu aikata laifuka a wuraren da suka ajiye ababen hawan nasu.
To ana shan labaran na barka da asuba daga nan mita 93.1 Arewa Rediyo da ke tsakiyar birnin Kano. Za kuma iya kallon labaran namu kai tsaye daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. Za ma kuma iya sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula, sannan za a iya zuwa www.arewaradio.com domin a karanta wasu daga cikin labaran da muke wallafawa. To madalla, ƙasashen ƙetare kuwa tsohon shugaban Somaliya Hassan Sheikh Mohamud ya sake zama sabon shugaban ƙasar bayan doke shugaba mai ci a yanzu Muhammad Abdullahi Farmajo a zaɓen da 'yan majalisar dokokin ƙasar suka haɗa ƙuri'a. Magoya bayan sa sun riƙa murna a babban birnin ƙasar Mogadishu, sai dai kuma masu shari kan al'amuran yau da kullum na ganin sabon shugaban ƙasar na da jan aiki a gabansa ta yadda tsananin rashin tsaro ya gawurta a ƙasar, musamman ma daga ƙungiyar nan ta Al-Shabaab. Baya ga rashin tsaro dai, Somaliya na fuskantar mummunan fari da har Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewar hakan zai iya jefa al'umma cikin bala'in yunwa.
Kuɗin fitan kayayyaki a tashoshin jiragen ruwa na ƙasar nan ya tashi da kashi 67 cikin 100, al'amarin da ya haifar da ƙarin farashin kayayyaki da ababen hawa. A A wata tattaunawa daban-daban da 'yan jarida suka yi a Lagos, masu jigilar kaya sun ce sun kasance suna biyan kusan naira 600,000 domin fitan kwantena mai kafa 40 da ke cike da kayayyakin motoci da aka yi amfani da su, amma yanzu ya haura naira miliyan 1. Wani mamba a ƙungiyar masu fito ta ƙasa da aka amince da su wajen jigilar kaya, Ugochukwu Nnamdi, ya yi zargin cewa hukumar kwastam tana wahalar da 'yan Najeriya da sabbin tsadar kayayyaki. A nasa martanin, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar na fasa ta ƙasa kwastam, Timi Bomodi, ya ɗora laifin tsadar kuɗaɗen fitan kan tsadar canji.
To a fagen na harkokin wasanni, hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa NFF ta sanar da naɗa Jose Peseiro a matsayin sabon mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Super Eagles. Hukumar dai ta naɗa Jose ɗan asalin ƙasar Portugal ne wanda zai jagoranci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles. NFF ɗin ta sanar da matakin nata cikin wata sanarwa da kakakinta Ademola Olajire ya fitar a ƙarshen mako. Sanarwar ta bayyana ta zai fara jagorantar tawagar Super Eagles a ziyarar da za ta kai wa ƙasar Amurka a wasannin sada zumunci. Tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles mai suna Finidi George da Salisu Yusuf su ne za su zama masu taimakawa sabon mai horaswar. Dan sabon mai horaswar dai, wanda ya kasance tsohon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon da kuma Porto, sun an tabbatar da cewar ya horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Venezuela da ƙasar Saudiya. Ya kuma horar da ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da dama na Afirka da ƙasashen Larabawa da suka haɗa da Al Ahly da Masar da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal ta ƙasar Saudiya.
Hasashen masana ne ya bayyana cewa da ranar yau Wudil da ke jihar Kano da Dutse da ke jihar Jigawa har ma da Zaria da ke jihar Kaduna za su kasance cikin yanayin zafin rana akan ma'aunin Celsius 36 zuwa 38, yayin da Rimi da ke jihar Katsina zai kasance cikin yanayin zafin rana akan ma'aunin Celsius 41, da kuma Ganye da ke jihar Adamawa wanda zai kasance cikin yanayin gajimare da kuma hasken rana akan ma'aunin Celsius 34. Idan muka leƙa yankin kudu, Nsukka da ke jihar Enugu zai kasance cikin yanayin gajimare da kuma cida akan ma'aunin Celsius 30, yayin da Oshogbo da ke jihar Osun zai kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 32, da kuma Oyo da ke jihar Ogun zai kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 33. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, birnin Bissau da ke ƙasar Gini zai kasance cikin yanayin gajimare da hasken rana akan ma'aunin Celsius 33, yayin da Banjul da ke ƙasar Gambia zai kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 32.
To mai sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labarin na barka da asuba a wannan safiya, ma kafin mai salama akwai maimacin kanan su.
Tun da farko an ji cewar akwai yiwuwar tsohon gwamnan Kano Malam Shekarau zai koma jam'iyyar NNPP a sabon makon da muke ciki. Wani ɗan majalisa da shugaban ƙaramar hukuma sun musanta facewa daga APC bayan kaiwa Kwankwaso ziyara. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU da ƙawayenta sun ce babu wata matsaya da suka cimma da gwamnatin tarayya. Daga ƙetare kuwa, an zaɓi sabon shugaban ƙasar a Somaliya.
Dabara ba ta ɗaura kaya sai da igiya. Dabara ba ta ɗaure kaya sai da igiya, karin magana kenan a wannan rana ta Litinin. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum da Doris Izang da ta tsara labaran kamar yadda aka ji. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa.